رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Baka yin wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Juma'a. Yau muna daren Asabar, a yau ya dace da 20 ga watan 10, watan Shawwal, bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wa sallama shekara 1446, wanda kuma ya dace da 18 ga watan 4, hijiran miladiya 2025. Ci gaba da karatunmu na littafin Sunan Abi Dawud daga wannan masallaci namu mai albarka, masallacin Miyati, daga wannan unguwa ta Bolari da ke nan cikin garin Gombe, fadar jihar Gombe. Muna addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya kara wannan gari namu albarka da sauran garurukanmu gaba ɗaya. Idan ba manta ba, satin da ya wuce mun tsaya ne a ƙarshen babi na 80 daidai. Yau za mu tashi farkon babi na 81 kan hadisi na 204, haka ne ko? Akwai wannan kuma shine darasinmu yau na 30 insha Allah. Akwai tambaya guda ɗaya. Wani na cewa ya bi wani sallah a masallaci, bi ma'ana kamar ya zo a makare ko an gama sallah, sai zanto wani yana limanci sai shiga bi shi, bi ma'ana ba dai shine Imamu ratif na masallaci ba. Sai ce sallar nasa irin sallar na ce wacce ake ce mata yar faki ba yawa sai lada, kamar da Hausawa suke faɗa ko, babu wata sallah mai lada da yawa in ba ta yi kyau ba. Ina fata an gane. Sai ce to ya hukuncin wannan sallah? To abu na farko shine dangane da mutumin da yake sallah baya cika ruku'u, baya cika sujjada, baya ainihin karatun Fatiha mai kyau, abin da ya shafi da rukuni na sallah. Rukunan sallah ababe ne waɗanda yake kuda rafkanuwan su kai ba a musu sujjada qabli ko ba'adi, dole sai ka dawo da wannan abun, ko kuma in ma raka'a ce sai ka wurgar da ta ka sake kawo wata. Wannan shi ake cewa rukuni. Idan ka bar sujjada a sallah ko Fatiha ko ruku'u, ba za a ce kai sujjada qabli ko ba'adi ba, sallar ta gyaru. Ina fata an gane. Wannan wani babi ne mai faɗi da bana so na shiga, amma dai duk mutumin da baya cika rukuni daga cikin rukunan sallah, zance mafi inganci idan ba rashin lafiya ba ne bai sa shi, kamar baya iya ruku'u ne dan bayan shi na ciwo, ko baya iya sujjada ko saboda wata matsala ta illa da yake da shi, ko baya tsayuwa mai kyau saboda halittar shi ko saboda rashin lafiya, in dai ba wannan ba ne haka kawai, to rajihin kauli shine mutum bashi da sallah. Kun fahimci wannan abin da kyau? Saboda abin da ake ce masa ibada kafin ta zama sahihatun a wajen malaman usulu suna da ka'ida, suka ce as-sahihu, abin da ake ce masa ingantacce a wurin ibada, kowace irin ibada, shine al-mustawfi li shurutihi wa arkanihi wa tarattabat alaihi atharuhu wa bari'at bihi dhimmatu. To ibada ba ta zama ingantacciya sai ta cika sharuɗanta gaba ɗaya, sai ta cika rukunanta. Ba ibadan bata inganta ba. Kun fahimci wannan abin da kyau? To duk wanda kuma sallar shi bata inganta ba, bai halatta bihi sallah ba. Allah sa kun gane abin. To haramun ne a bihi sallah kuma. Ka'ida ce, duk wanda kuma in ya sallah sallan ta fahimci wannan abin da kyau, kowane ne, ko dan kungiyan ku ne, in dai bai iya sallah ba, haramun ne a bihi sallah. Ko da mutum kuna da saɓanin aƙida da shi, ba dan kungiyan ku ba ne ba, amma ya iya sallah, ya halatta bihi sallah. Wani yana cikin Sahihul Bukhari. Ina fata an gane. Bukhari babi guda ya kai babin halaccin bin dan bid'a sallah. Aka tambaya Hassan al-Basri me hukuncin bin dan bid'a sallah, ya ce salli khalfahu wa alaihi bid'atuhu. Kai sallah a bayan shi, bid'an shi tana kan shi, amma ya zanto bid'an da ba ta fidda mutum a musulunci. Ina fata an gane. Akwai bid'an da tana fidda mutum a musulunci, kamar mutum ya ce bai yadda da Qur'ani ya cika ba, wannan kafirci ne. Ba irin wannan dan bidiyan ake nufi ba. Idan kai shakkuwa game da Qur'ani, to ka rusa musuluncin ka kenan. Ko kuma bidiyan da zaka ce hadisai gaba ɗaya ƙarya ne, wannan ma ba za a bi mutum sallah ba. Ire-iren waɗannan abubuwa. Amma wanda yake ya yarda da Qur'ani, ya yarda da hadisi, kalimatu shahada, kawai yana maulidin shi, yana wazifan shi da wane ne, wannan ya halatta bihi sallah. Kun gane ko? Yawwa, akwai abin nan a waɗansu ababen da hamasa yake sawa, ba wai dan shari'a ta goyi bayan abun ba. Allah ya sa mu dace. To a taƙaice da wanda bai iya sallah ba, bai iya ruku ba, bai iya Fatiha ba, bai iya sujjada ba, wannan ba abin sallah. Wannan shine zance mafi inganci insha Allah.
Wallahu ta'ala ala wa alam. Allahumma amin. Za mu tashi insha Allah a farkon babi na 81, hadisi na 204 insha Allah, kamar da nace shi ne darasin mu na 30. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala: babun. Na'am.
Akwai zantuka guda tara.
Na'am.
Hadisan da ka jero su.
Gaskiya ne. Hadisan da muka karanta satin da ya wuce, jazakallahu khairan. Irin wannan nake cewa ko ana cikin karatu a tuna min wani abu, ba sai na tashi baka tare ni a waje, abun ya riga ya wuce kuma. An gane ko? A hadisan da muka karanta wancan satin mun tsaya hadisin ƙarshe, hadisin Ali bin Abi Talib da annabi ya ce wika'u sahi al'ainan. Wika'u shine igiya da ake daure abu da shi. As-sahi sunan daga cikin sunan dubura, to shine kamar igiyan da ake daure dubura da shi. Al'ainan su ne ainihin idanu. Faman nama falyatawadda, shine hadisin ƙarshe ko? To nace akwai mazhabobi guda tara dangane da waɗannan hadisan da mu karanta satin da ya wuce. To waɗannan mazhabobi guda tara ba za mu iya karanto su gaba ɗaya ba, amma mazhaba da tafi rinjaye a cikin mazhabobi guda tara gaba ɗaya ita ce malaman da suka ce duk mutumin da yana da alwala sai ya bacci, ke zamto baccin da ya yi hankalin shi ya fita kuma baccin ya yi tsayi, to ya sake alwala. Kun gano wannan abin da kyau? Shine annawu thaqilu at-tawil, bacci mai tsayi ko mai nauyi wanda hankalin mutum ya gushe, bai san wa yake shiga ba, bai san wa yake fita ba. Kun gane ko? Kuma ya jima yana yi. Suka ce abin da ya fi inganci ya sake alwala. Suka ce ko a kwance yake ko a zaune. Da kuma malaman da suka ce in dai kai bacci a zaune gaba ɗaya komai tsayin shi alwalanka bai warware ba. Akwai wani malami yana cikin masu kare wannan mazhaba, shi fatawan shi kawai an buga an buga ya ce ina matuƙar a zaune kake bacci komai tsayin baccin da nauyin shi alwala ba ta warware ba. Sai ya ce ni da kaina sai na bar wannan mazhaba. Ya ce wata ran muna masallacin Juma'a, akwai wani mutum yana gabana muna tare yana ta bacci a zaune, ni a gani na alwalan shi tana nan, kawai sai ya tusa. Ya ce kuma ni na ji, amma shi bai san yayi ba. Aka tashi za a yi sallah sai ya shiga sahu. Kun gane ko? Sai shi malami ya ce da shi, kai malam ka je ka sake alwala fa. Ya ce ai an ce in dai a zaune kake alwalan ka bata ɓaci ba. Ya ce ni ne shugaban kare wannan mazhaban, amma a yau na sauka. Ce a yau na bar wannan mazhaban, saboda kaga ya gan shi zahiri cewa mazhaban tana da matsala. Kun fahimci wannan abin da kyau? To a cikin zantuttukan gaba ɗaya, matuƙar mutum ya yi bacci kuma mai nauyi bai san abin da ke faruwa da shi ba, sannan baccin ya yi tsayi, to kawai sake alwala, ko a kishingide ko a zaune ko a menene, kawai mutum ya sake. Don saboda menene? Wika'u sahi al'ainani, wannan hadisin igiyan da ake ɗaure dubura da shi shine ido. Fa idza namatil ainani, idan mutum yayi bacci, idan idon mutum yayi bacci, sai suka ce in talaqa alwika, igiyan za ta warware. Ina fata an gane. Shi yasa a wannan hadisin sai annabi ya ce faman nama, duk wanda ya bacci, falyatawadda, ya sake alwala. Hadisi ne kuma ingantacce. Abu Dawud ya ruwaito shi, haka Ibn Majah, haka Ahmad ibn Hanbal a cikin Musnad, Imam Ahmad Shakir ya inganta wannan hadisin. To a nan kaga mun samu raba gardama. Wika'u sahi al'aina ne, matuƙar kayi bacci mai nauyi kawai ka sake alwala. Kun fahimci wannan abin da kyau? Wannan a cikin zantutuka guda tara gaba ɗaya shi yafi ƙarfin dalili, to babu amfanin kawo sauran, za su cinye mana lokaci ne kawai. Allah ya sa mu dace. Babun, malai ce wani babi, babun fil rajuli ya ta'ul adha birjilihi, babun da ke magana akan ina hukuncin mutumin da ya taka kazanta da kafan shi alhali yayi alwala. Kayi alwala ka taka ainihin bahaya ko ka taka fitsari, ka taka abin da yake dai najasa ne, menene hukuncin alwalanka? Alwala ta warware ko alwala ba ta warware ba? An gane ko? Wannan tun kafin mu zo babu mun yi bayani tun a baya ko? Muka ce idan mutum ya yi alwala ba wai taka najasa ba, ko cikin shadda ka fada alwalanka ba ta warware ba. Ba karewa ba kenan. Ba wai ka taka da kafa ba, Allah ya kiyaye, ka urma ka fada. Malamai suka ce sai dai kai wanka, ba wai dan alwalanka ne ta warware ba. To haka nan idan mutum ya taka najasa kafan shi kawai zai wanki. قال حدثنا هناد بن سري Wa Ibrahim bin Abi Muawiya, Ibrahim dan Muawiya, Abu Dawud kaɗai fi da hadisin shi a cikin malaman kutubu sita. An Abi Muawiya ta shine Muhammad bin Hazim. Muhammad bin Hazim shi ake ce masa Abu Muawiya. Wannan malaman kutubu sita duk sun fi da hadisin shi. Wa hawwala sanad. Qala wa haddathana Uthman bin Abi Shayba qala haddathana Sharikun, shine Sharikun al-Qadi, wa Jariru shine Jarir ibn Abdul Hamid, wa ibn Idrisa an al-A'mash shine Sulaiman ibn Mihran, an Shaqiq bin Salama shine Abu Wa'il. Qala ya ce qala Abdullahi, ya ce Abdullahi ya ce. Wane ne Abdullahi a nan? Eh, wani ya ce bin Umar, wani ya ce dan Mas'ud, wani ya ce waye? Dan Umar kai ma babu dan Abbas a nan. Wani ya kawo bin Abbas mana. Na komanda. To a ka'idan malaman hadisi, ku riƙe wannan ka'idan, na ta faɗa kila kun manta ne. Duk inda aka ce Abdullahi aka yi shiru a hadisi, Abdullahi dan Mas'udu ake nufi. Duk inda ka gan shi a cikin hadisi, ya ce kala Abdullahi aka yi shiru, ba a ce dan wane ba, to kawai dan Mas'udu ake nufi. A kowane littafi ka gan shi, wannan ka'ida ce ka riƙe ta. Kala Abdullahi, Abdullahi ya ce, bi ma'ana dan Mas'ud. Ya ce kunna la natawadda'u, mun kasance ba ma sake alwala. Me yake nufi da kunna? Mu sahabbai kenan. Mun kasance ba ma sake alwala min mawti'in, dan mun taka wani najasa. An gane ko? Wala na kufu sha'ran, haka nan ba ma tattara gashin mu dan za mu yi sujjada. To suna da gashi wanda yake yana zuba har gadon baya. Annabi yana da irin wannan gashin shi ma. Wani lokaci gashi annabi yakan zuba a kafaɗan shi saboda yawan gashi. To ya ce mu sahabbai da muke da irin wannan yawan gashin, shi ma haka Abdullahi dan Mas'ud yake. Yace idan za mu yi sujjada wala na kufu sha'ran, ba ma tattara gashin mu, kawai muna zuba da shi ne. Wala thawban, haka nan ba ma tattara tufan mu in za mu yi sujjada, haka muke zubewa da shi a ƙasa. Ababe guda uku ya faɗa. Na farko ya ce ba ma sake alwala dan mun taka kasanta, la na tawadda'u min mawti'in. Na biyu, in za mu yi sujjada ba ma tattara gashin mu, haka muke zubewa da shi. Haka nan tufa ba ma tattara ta in za mu yi sujjada, ainihin da ita muke zubewa a ƙasa, kamar alkyabba ko kuma babban riga. In za ka yi sujjada a masaban Malikiya ma makaruhi ne ka tattara shi, so ake ka zube da shi, shi ma ya sujjada. Ina fata an gane. Dan wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahu innahu kana haliman gafura. Duk halitta gaba ɗaya tana Allah tasbihi, kuma walillahi yasjudu man fi samawati wa man fil ard. A wata aya kuma ma fi samawati wa man fil ard. Duk halitta gaba ɗaya suna yi wa Allah sujjada. To idan ka sa babbar riga ko alkyabba, idan za ka yi sujjada kar ka tattara, ka zube da su a haka. Amma na malamai suka ce idan a cikin sahu ne nan babu laifi, dan za ka takura waɗanda suke gefenka. A ƙa'ida a musulunci kuma duk wata sunna mustahabbiya da za ka aikata ka cutar da wani, wanne fi girma? Haƙƙin ɗan adam ya fi wannan muhimmanci. Kun ga musulunci yadda ke kula da haƙƙin ɗan adam. Shi yasa galibi akwai ustazai, bari mana wani gyara game da sallah. A zaman sallah galibi a tahiya na ƙarshe a sallah mai zama guda biyu, kamar sallan magariba, isha, azhar, la'asar, a zaman ƙarshe annabi wani irin zama yake? A tawarruk shine sanya kafan shi haka ɗaya kuma ya kafa ta haka ne ko? To wannan zaman sunna ce mustahabbiya. Idan kana cikin sahu da mutane, barin wannan zaman shefi alkhairi, dan in kowa ya ce zai za a takura. Yadda kowa ya haƙura, baka fi kowa sanin sunna ba, kai ma sai ka yi haƙuri. A lokacin haƙƙin ɗan adam ya fi wannan sunnan da za ka yi muhimmanci. Galibi ana rigima da ustazai akan wannan, kawai sun karanta sifar salatin nabi, Albani ya ce ana na kafa ayi a tawarruk. Shi yana magana kana sallah kai kaɗai ne. Idan kana limami ko kana sallah kai kaɗai ko kana nafila, in akwai abin da fi tawarruk ma kai. Kun fahimci wannan abin da kyau? To mu dinga sanin haƙƙin juna ƴan uwa har a wurin ibada, domin mu yanda ba mu san haƙƙin junanmu ba a cikin mu'amala da rayuwa, har a masallaci ba mu san haƙƙin juna ba, wanda kuma a cikin sallah sai ka samu zunubi baka sani ba. Wanda musulunci yana ba wa ɗan adam muhimmanci. Shi yasa idan kana sallah ɗan adam zai halaka, wajibi ne ka yanke sallar nan ka tsiratar da shi. A lokacin shi ɗin ya fi sallar muhimmanci. Kana sallah yaro zai kama wuta ko makaho zai faɗa wani rami, wajibi ne ka yanke sallan ka mishi magana. Kun fahimci wannan abin da kyau? To mu kiyaye wannan abin da kyau. A tawarruk a cikin sahu, matuƙar zaka cutar da mutane to bai halatta ka yi shi.
To ana Abdullahi dan Mas'ud da ya ce ba ma tattara tufa ko gashi saboda mai azube gaba ɗaya, amma in ba a cikin sahu ba ne ba. Sannan kuma wannan yana nuna cikan kankan da kai a wurin Allah. Kun gano abin da kyau? Dan babu kaskanci sama da ka zube a ƙasa, ka sa goshinka a ƙasa. Ke sa babu wanda ya cancanta mishi wannan in ba Allah ba. Shi kaɗai ake wa. Duk wani sarki haramun ne ka gaida shi a haka. Abinda kullum muke gaya sarakuna kenan, su ji tsoron Allah, wannan gargajiyan a gyara shi. Wanda ya sujjadan ya yi shirka, wanda aka yi wa kuma ya zama ɗagutu. Kun fahimci wannan abin da kyau? Duk wanda ya ma sujjada ka yadda kai ɗin sunan ka ɗagutu, sunan ka gunki. Shi kuma wanda ya yi shirka da kai, ya ɗauki haƙƙin Allah ya baka kuma ka karɓa. Ina fata an gane. To haramun ne sujjada ga kowa in ba Allah ba. Shi kadai ake wa sujjada. Shi yasa Allah ya ce wa min ayatihi al-lailu wan naharu wash-shamsu wal qamaru la tasjudu lish-shamsi wala lil-qamar wasjudu lillah alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Ba a yi kowa sujjada in ba Allah ba. Shi yasa annabi ya ce idan ka sa goshinka a ƙasa a lokacin kana kusa da Allah fiye da kowane lokaci. Sai ya ce duk abin da ka roƙa Allah zai karɓa, saboda ka gama kankan da kai a gaban shi, ka nuna kai ba kowa ba ne ba. Ya Allah ga goshi na a ƙasa, ni ɗin banza. Ina fata an gane, a gaban Allah kenan fa. Qala Abu Dawuda qala Ibrahim bin Abi Muawiya fihi an al-A'mash an Shaqiqin an Masruqin aw haddatha anhu qala qala Abdullah wa qala Hannadun an Shaqiqin aw haddatha anhu. Waɗannan kalmomin shi yasa nake cewa akwai buƙatar mu yi daura ko da kwana 2 na Baiƙuniyya, musamman da masu littafi a hannu. An gane ko? Sai yanzu wannan in nace zan yi ta bayani, mutane za su kasu kashi biyu. Akwai wanda ba zai fahimta ba, akwai wanda an bata masa lokaci, wani ya gane rabi bai gane rabi ba. Yasa akwai wanda zai je samu lada. Yasa da kamar biyu ki Allah ji kahi da rahama, duk irin wannan baya fassara su, karanta su yake wuce, saboda zai bata kan shi lokaci, ya bata mutane lokaci. Amma ɗalibin hadisi ko bai buƙata ka fassara mishi, kana karanta shi ya san wani matsala ne a nan wurin. An gane ko? To insha Allah za mu samu lokaci kwanan nan mu shirya daura na kwana 2 akan ilimin hadisi. Baiti ne guda 30 da wani abu. To muna karanta wannan da na karanta ba kwa buƙatar na fassara muku. Ina fata an gane. Insha Allah. Allahumma amin. Babun man yuhdisu fi salati. Babun da ke magana akan hukuncin wanda ya hadasi a cikin sallah. Yaya hukuncin shi yake? Menene hadasi? Alhadasu. Eh, kawai in an ce alhadasu, in aka maka tambaya amsa ɗaya zaka bayar. Na? To aran ma ya ce kashi biyu ne, da wanne da wanne? Aran ma ya ƙara tsayin abu. Da wanne da wanne? Subhanallah. Aran ma da shiru ma kai. Na'am. To, kai ma ka biyo hanyar alaran ma. Yace akwai hadasul akbar, akwai hadasul asgar. Wanne ne akbar din? Eh, ai sai kai muna bayani. Akbar wanne ne? Bismillah. Na'am. Ina. A taƙaice wannan bawan Allah abin da ya faɗa shine alhadasu kullu ma yakhruju min ahadi sabilaini, duk abin da ke fita daga kofofi guda biyu, ta gaba ko ta baya, shikenan ka huta. Ko menene shi, sunan shi alhadasu. Kun fahimci wannan abin da kyau? Shi yasa an ba ku wanta ba, na farko duk abin da ke fita daga nan sunan shi najasa, kuma yana karya alwala. Shi yasa hatta da muka yi maganan jini ba najasa ba ne ba, muka ce banda jinin al'ada, banda jinin biki, haka ne ko? Yawa, a cikin jini da ke fita daga jikin mutum. Haka dan adam wanda yake namiji wanda ke fitsarin jini, wannan fitsarin jini shi ma najasa ne. Jinin da ba najasa ba shine wanda ya fita daga jikinka saboda jin ciwo ko haɓo ko wani abu. Amma duk abin da ke fita daga ƙofofin ɗan adam guda biyu sunan shi alhadasu, yana ɓata alwala. In kai wannan tarifin ka huta. Amma na ran ce akwai na magana, akwai na wane ne? Na ya ce wa a cikin sallah ma in an yi magana an yi hadasi. A ba hadasi ba ne wannan. Arama magana a cikin sallah ba hadasi ba ne ba. Abu ne da ke cikin abin da ke bata sallah, shi kuma hadasi bata alwala yake. Ka gane ko? Shi hadasi ba yana bata sallah ne in ya faru a cikin sallah, amma abin da yasa ya bata sallah dan ya bata alwala. Ina fata ka gane. To idan hadasi ya faru da mutum menene hukuncin shi? Shine abin da za mu tattauna cikin wannan babin insha Allah.
Malaci qala haddathana Usman bin Abi Shayba qala haddathana Jarir bin Abdul Hamid an Asim al-Ahwal an Isa bin Hittana an Muslim bin Sallam an Ali bin Talq qala. Imam Abu Dawud ya karɓo wannan hadisin ta hanyar Usman dan Abu Shayba daga Jarir dan Abdul Hamid daga Asim al-Ahwal daga Isa dan Hittan da kuma Muslim dan Sallam. Waɗannan malaman guda biyu dukkan su maqbul ne a wurin malaman hadisi. Dan ce maqbul shine muka faɗa ran nan, kamar me? Kamar a jarraba aka baka maqbul, me kenan za a ce? Ku ne malaman islamiyya ai. Maqbul da larabci pass. An gane ko? Kamar ka ce 40 misali, sai a ce maqbul. To matsayin su a wurin darajar da malaman hadisi suka aje su shine maqbul. Sannan Imamu Abu Dawud da Imamu Tirmizi da An-Nasa'i duk sun fi da hadisin su. An Ali bin Talq, daga Ali dan Talq. Wannan sahabin shi ma Abu Dawud da Tirmizi da Nasa'i kadai suka fi da hadisin su. To Ali bin Talq ɗin da in za ku tuna kwanakin baya mun karanta hadisin Talq bin Ali. Kun tuna shi hadisin menene? Mun karanta hadisin Basra yar Safwan, man massa zakarahu falyatawadda. Haka ne ko? Sai aka kawo kuma hadisin Talq bin Ali ya ce innama huwa bid'atun minka. To shi Talq bin Ali da Ali bin Talq mutum ɗaya ne ko mutum ne daban-daban? Malamai sun yi saɓani. Wannan sunan shi Ali bin Talqin, wancan kuma Talq bin Ali, kaman gaba ne dawo baya. Sai wasu malamai suka ce duk mutum ɗaya ne. Wannan shine abin da Amiru Al-Yamani ya tafi akai, mai Subulus Salam, Imamu San'ani. Imamu San'ani ya tafi akan cewa da Ali bin Talqin da Talq bin Ali duk mutum ɗaya ne. Kuma ya kawo cewa Imamu Bukhari da Ahmad ibn Hanbal sun karkata zuwa ga wannan magana, amma gaskiyar magana shine mutane ne daban-daban. Imamu Tirmizi a cikin littafin shi ya ce samitu Muhammadan. Idan Tirmizi ya ce na ji Muhammadu ya ce, yana nufin Imamu Bukhari. Duk inda ka ji an ce Tirmizi ya ce qala Muhammadun ko samitu Muhammadan, yana nufin Imamu Bukhari. Bukhari ya ce wannan Ali bin Talqin ɗin nan babu hadisin da aka rawaito a gun shi ma in ba wannan hadisin ba. Akwai sahabin da hadisi ne ta karɓo daga wurin shi, a ciki akwai wannan. In banda wannan hadisin ba shi da wani hadisi kaf a littattafan hadisi. To kaga wannan sai zama raddi zuwa ga in shi'a kenan. In shi'a da suka ce wai in ka duba hadisai babu hadisan na Fatima saboda ba a son ta. Ina fata an gane. Ka san da waye suke batar da mutane. Sai a ce ana na Fatima me yasa tunda muka fara hadisi kun ji hadisi na Fatima, sai da Aisha sai Hafsa, ce kun ji ko ai zaba suke yi, dama ba sa son na Fatima. To duk wanda ya gaya maka wannan sai ka bashi amsa kamar haka. Ka ce abin da yasa babu hadisi na Aisha cikin littattafai, na Fatima shukuran, me yasa babu hadisanta? Saboda ta rasu ne bayan annabi ya rasu da wata 6. A lokacin ba ruwayan hadisi ba. Ina fata an gane. To za a je kabarinta ne a karɓo hadisinta? Wa zai mita lahira a karɓa? To ku da kun taimaka kun je lahira kun karɓo mana. Kun gane wani abin da kyau? To duk mutumin da baya duniya ina za a samu hadisin shi? To Nana Fatima ta bar duniya da wata 6 bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma mijinta yayi tsawon rai, Sayyidina Aliyu, shi akwai hadisan shi. Ko satin can da hadisin shi mun kulle. Hadisin wika'ul ainani, wika'ul sahih al ainani, hadisin Ali bin Abi Talib ne. Ina fata an gane. To wannan Ali bin Talqin hadisi ɗaya ta karɓa daga wurin shi. Kala ya ce kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzala ce idza fasa ahadukum fi salati, idan ɗayan ku ya fidda iska a cikin sallah. Kalman fasa fi'ili ne madi. Mai Misbahul Munir a cikin malaman lugga ya ce kalmar fasa shine iskan da ke fita ba tare da sauti ba. Shine matuƙar kayan ke sallah ka fita, in ka dawo sabon sallah zaka saki ko menene shi. Babu fil mazi, malai ce babin da ke magana akan ainihin almaziyu, ko ka ce almaziyu ko almaziyu, duk abu ɗaya ne da larabci. Yana da lugga guda biyu, almaziyu da almaziyu duk abu ɗaya ne. To babin da ke magana kan hukuncin mazi, shi mazi ɗin karan kanshi me hukuncin shi? Abu na biyu kuma idan ya fita me ya kamata a yi? Abubuwa guda biyu za mu ji a cikin wannan babu insha Allah. Na farko malamai sun yi ijima'i cewa mazi najasa ne. Akwai wani malami ɗan Kaduna ya rubuta littafi Wani ɗalibin Malam Jafar ne, Allah jikan da rahama, shekaru da yawa, wajen shekaru 20 da wani abu baya, sunan littafin Tsarki, da Hausan boko ya rubuta littafin. To a ciki sai kawo cewa maziyi ba najasa ba ne ba. An gane ko? Aka yi ta rigima da shi akai. Wanda kuma Imamun Nawawi a cikin Almajmu'u ya ce malamai sun yi ijima'i cewa maziyi najasa ne, ya ce babu wanda suka saba in ba yan Shi'a ba. Sannan Imamu Shaukani cikin Nailul Autar ya ce an yi ittifaki mani a maziyi najasa ne, babu wanda suka saba sai yan Imamiyya, su ne yan Shi'a. Sannan haka ya zo a cikin Fathul Bari, haka ya zo a cikin Umdatul Qari, cewa dai malamai ba su da saɓani almaziyu ko almaziyu najisun, najasa ne. Ina fata an fahimta. قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا عبيدة بن حميد الحذاء عن الركين بن الربيع عن حسين بن قبيصة عن علي بن أبي طالب رضي الله عنه قال، ya ce an karɓo daga Ali bin Abi Talib, Allah ƙara masa yadda. Wancan da aka ce haddasana Qutaybah bin Sa'id haddasana Abidatu bin Humayd al-Hazza, in aka ce Abidatu zaka ɗauka sunan mace ne, haka ne ko ba haka ba? In banda an ce Ibnu Humaydin, to a Larabci mace sun kasa ta kashi uku a wajen lafazi. Suka ce akwai macen da take mace ce lafzan wa ma'anan, akwai mace lafzan, akwai mace ma'anan. Akwai macen da a lafazi lafazin na mace ne a suna, haka ma'ana ma ko ma'ana mace ne. Daga cikin ma Aishatu, Fadimatu, Ruqayyatu, Hafsatu, biyun da ka ji ta a suna a Larabci, to mace ne wannan abu. Ya rage mace na hakika ne ko kuma na lafazi ne. To akwai mace kuma a lafazi ba a hakika ba, shine kaman Abidatu, Ubaidatu, Talhatu, Hamzatu. Ina fata an gane, wannan mace ne a lafazi, ba mace ba ne a ma'ana. Kun fahimci wannan abin da kyau? Akwai kuma mace a ma'ana ba mace a lafazi ba, kamar Hindu, Zainab, shine Zainabu kenan. To waɗannan su mace ne ma'anan la lafzan. To a wajen li'irabi dole sai kai wannan bayani. Kamar nan aka ce haddathana Abidatu, to inda za ka mishi ainihin harafin jarra, to dole sai ka faɗi cewa lafazi ne na mace ba ainihin ma'ana ba. To wannan Abidatu din, malaman kutubu sita kaf sun fidda hadisin shin banda Imam Muslim, Bukhari da Abu Dawud da Tirmidhi, An-Nasa'i da Ibn Majah. Daga Rakin dan Rabi, daga Husain bin Qabisa, daga Ali bin Abi Talib kale ce, Sayyidina Ali bin Abi Talib yana cikin kutubu sita, kale ce kuntu rajulan mazza'an. Ali bin Abi Talib ke ba da labari dangane da kanshi, ya ce na kasance rajulan, mutum, mazza'an, mai yawan fidda mazi, ala wazni fa'alan kenan, wato yana yawan fitar da mazi. Yace faja'altu aqtasilu, sai na kasance duk lokacin da ya fita sai na yi wanka. Shi hukuncin da ya sani kenan, bai tambayi kowa ba, sai ba shi hukunci na mani kawai, mazi na fita sai je ya wanka irin yadda yake wankan janaba. Yace hatta ta shaqqaqa zahari, har sai da baya na fara tsatsagewa saboda tsananin sanyi. Saboda Madina idan ana sanyi ba ƙaramin sanyi ake ba. Sanyin da ake a Madina ya fi sanyin da ake a nan. Akwai wanda ba sa zuwa umra lokacin sanyi, saboda in ka je Madina ana bala'in sanyi. To sai ke cewa hatta ta shaqqaqa zahari, har sai da ya zamto bayan shi na tsagewa saboda zuba ruwan sanyi da yake yana wanka. Fa zakartu zalika lin nabi sallallahu alaihi wasallam, sai na ambata wa annabi wannan abin da ke faruwa, na bashi labari. Au zukira lahu, ko kuma aka bawa annabi labari. A cikin wanne za mu ɗauka? To shi ne bawa annabi labari ko kuma gaya wa annabi akai?
Gaya masa.
To wa yake wannan kokonton yanzu? Sayyidina Aliyu ke kokonto? Ba shi ba ne, mai ruwaya ne, ɗaya daga cikin rijalus sanadi, ko ya zamo tabi'in da ke bayan shi, ko ya zamo atba'u, ɗaya daga cikin su shine ke ba da labari sai ya kokonto, ba Sayyidina Aliyu ba. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah ya ce la taf'al, kar ka aikata haka, bi ma'ana kar ka yi wanka dan mazi ya fita. Idza ra'aita al-madhiya, idan ka ga mazi ya fita maka, faqsil zakaraka, ya ce ka wanke al'auranka, wa tawadda, kai alwala, amma ba wanka ake ba, wudu aka ne salati, irin alwalan da kake da in zaka yi sallah. Fa idza dafakhta al-ma'a, idan kuma ka tunkuɗo ruwa, Faghtasil, sai ke wanka. In an ce fadakha, shine ainihin at-tadaffuq, yadda mani ke fita. Ina fata an gane, yana fita ne yana tunkuɗan juna, kamar da mai Izziya yi bayani. To shine ce fa'iza da fakhtal ma'a, bi mana idan mani ne ya fita, sai ba da wani irin lafazi. Haka annabi yake magana. Akwai ababen da annabi baya kiran sunayensu, saboda annabi mutum ne mai kunya. Ina fata an gane. Shi yasa bai daga cikin burgewa ka zo kana karantarwa komai kana faɗan sunan shi, wanda rashin kunya ne a wurin malamai. Da wanda ya zo da addinin shi ya fi cancantan ya faɗi komai don a gane. Haka ne ko ba haka ba? Shi Allah ya ɗora wannan nauyin, to ba komai yake faɗan sunan shi ba. Kun gane wannan abin da kyau? Shi yasa bai daga cikin kunya ka ce komai sai ka faɗe shi a wurin karantarwa, wanda rashin kunya ne. Kuma alhaya'u la ya'ti illa bi khairin, na daga cikin siffar mumini zan yana da kunya. Ina fata an gane. Nana Aisha ta ce fa annabi yana da kunya yafi budurwa kunya. In ji Nana Aisha ta ce yana da kunya ashaddu haya'an, annabi yana da tsananin kunya fiye da budurwa fi khidriha. Amma budurwa fa irin na da ba yanzu ba. Yawwa, kar ku ɗauka suna da kunya yanzu. An gane ko? Illa qalilan minhunna, sai yan kaɗan wanda Allah ya kiyaye. Allah ci gaba da kiyayewa. To manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, za mu karanta a gaba, akwai ababen da misali yake bayarwa sai a gane, amma ba zai taɓa faɗan suna ba. Wata mata ta zo ta mishi tambaya, me hukuncin abu kaza? Sai ya ce ai kaza za a yi. Ta ce ni ban gane ba. Ya ce ai kaza za a yi dai. Ta ce ban gane ba. Ya ce subhanallah. Ya rasa yadda zai da ita, shi ba zai iya faɗa ƙarar ga abin da zai ce za a yi ba. Sai na nasha sai ta jawo ta, ina nufin kaza da kaza da kaza da kaza. Ai ba zai iya miki bayani ba, akwai nauyi wannan abu. To dan Allah idan har kana koyi da annabi a sunna sai ka saba mishi a nan wurin, dole kai ma ka zama mai kunya a wurin dukkanin mu'amala da addini da rayuwa da komai, sai ka dace da ainihin manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. قال حدثنا عبد الله بن مسلمة بن قعنب القعنبي kenan. An gane ko? Wannan na daga cikin malaman da Abu Dawud yake ji da su, shi yasa ma ya zaɓe shi da shi ya buɗe littafin shi. Ya zaɓi wannan malamin, hadisin farko na Abu Dawud da wannan malamin ya buɗe. An Malikin, Maliku dan Anas kenan ko, Imamu Darul Hijra. An Abin Nadri, daga Abin Nadr. Imamu Malik duk malamai sun yarda cewa masanin tauhidi ne, masanin tafsiri ne, masanin hadisi ne, masanin fiqh ne, masanin larabci ne. Duk Allah ya haɗa mishi wannan abu. Shi kaɗai ya haɗa wannan abun gaba ɗaya cikin malaman ainihin mazahibul arba'a, yasa kowa yake girmama shi. Hatta Imamu Abu Hanifa da yake gaba da shi a shekaru yana girmama shi. Imamu na Malik, idan Shafi'i na ba da labarin Maliku zaka sha mamaki, irin sun ga abun al'ajabi a tare da shi. To Imamu na Malik ya karɓo daga Abin Nadr. Abin Nadr shine Salim bin Abi Umayya, shine cikakken sunan shi, Salim bin Abi Umayya. An Sulaiman bin Yasarin, daga Sulaiman dan Yasar, shi kuma na cikin manyan malaman Madina guda bakwai, wanda idan suka yi ijma'i, ijma'i su hujja ne a wurin malaman musulunci. To wannan Sulaiman yana cikin su. An al-Miqdad ibn al-Aswad, daga Miqdad dan Aswad, ya ce anna Ali ibn Abi Talib radiyallahu an, ya ce hakika Sayyidina Ali dan Abu Talib ya umarce shi, amarahu. Wannan rijalu sanadin gaba ɗaya suna cikin kutubu sita gaba ɗayan su, tun daga kan Abdullahi bin Maslama har zuwa kan Ali bin Abi Talib, dukkan su suna cikin kutubu sita. To Miqdad dan Aswad yake ba da labari, ya ce Aliyu dan Abu Talib ya umarce shi, amarahu an yas'ala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Yace Imamu Ali ya umarce shi da ya tambaya mishi annabi alaihi salatu wassalam anir rajuli, dangane da mutumin da idza dana min ahlihi, ya ainihin zo kusa da iyalin shi, fa kharaja minhu al-madhyu, sai mazi ya fita mishi, menene hukuncin shi, ya zai yi? Fa inna indi ibnatahu, ya ce Miqdad ka sani lallai akwai ƴar annabi a wurina ina aurenta, wa ana astahayi an as'alahu, ina jin kunya in tambaye shi. Kun ga sake maimaita kunya a nan ko? Sai kaga Sayyidina Aliyu ba su da kunya a wurin in an saba wa Allah, haka da ko ba haka ba, za su sare wuyan kowaye akan tauhidi. Amma kaga a nan tambaya ce ta addini kuma ya ce na jin kunya. Saboda me? Yace saboda ina auren yar manzon Allah alaihi salatu wassalam. Kasantuwar annabin yayan shi ne fa. Dan a cikin Ahlul Baiti na ɓangaren yan uwantaka, Ali yana cikin wanda suka fi kowa kusa da annabi.
Saboda da shi da baban Ali da baban Annabi suna uwa ɗaya uba ɗaya. An gane ko? To yake cewa yana jin kunyan tambayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da wannan ne sai malamai suka ce ashe abu ne mai kyau ya zama kana jin kunyan surukanka. Ga inda ya samu asali ana. Inda ba daidai ba ne Annabi ba zai mishi faɗa ba. To sai malamai suka ce idan ya zanto baka jin kunyan surukanka baka da kunya. Dan ga wanda suka fi kowa sanin addini, sahabban Annabi, amma suna jin kunyan surukansu. Ina fata an gane. Kale ya ce qala al-miqdadu, sai shi Miqdadu wanda aka aika kenan ya je tambayi Annabi. Yace fa sa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an zalik. Sai na je na tambayi Annabi alaihi salatu wassalam an zalika, dangane da hukuncin mutumin da mazi yake fito mishi. Faƙala, sai Annabi ya ce idza wajada ahadukum zalik, idan ɗayan ku ya samu haka, in haka ya faru da shi, falyandah farjahu, ya wanke farjin shi, ya wanke al'auran shi kenan, wal yatawadda wudu'ahu lis salati, yayi alwala irin alwalan da zai in zai sallah. To a nan da aka ce falyandah, kalma annadahu da larabci shine yayyafa ruwa. Ina fata an gane. To sai malamai suka ce kalman annadahu a larabci tana da ma'ana guda biyu, tana ɗaukan yayyafa ruwa kuma tana ɗaukan wankewa. To a nan sai mu fassara ta da wankewa ba yayyafa ruwa, saboda me? Saboda a baya an ce da shi ya wanke. Kun fahimci wani abin da kyau? Hadisin da muka karanta ya ce faghsil zakaraka, ka wanke al'auranka. To sai mu fassara wannan annadahu din da wankewa ake nufi ba yayyafa ruwa ba. Allahumma amin. To ƙarƙashin wannan hadisin kaga shi Sayyidina Ali bin Abi Talib ya ce kuntu rajulan mazza'an, na kasance mutum mai yawan fidda mazi. Kun fahimci wannan abin da kyau? To malamai sun tattauna ƙarƙashin wannan abin, suka ce halittansa ne haka ko kuma menene ke faruwa? Ban gane ko kun gane maganan ba. Dan menene ke sa mazi ya fita shine sha'awa. Me ake sha'awa shine mace. Haka ne ko baka ba? Baka sha'awar nama a ce mazi ya fita maka. Ko sai da ce baka da lafiya. A ce kawai kaga nama, kaga wani kilishi na yalki, ka ce ta wannan kai shi wajen masu ruqiya. To sai suka ce mace ake sha'awa mazi ya fita. To shi sai dan Aliyu me yasa hakan yake yawan faruwa da shi? Yace kuntu rajulan mazza'an. Amsan da suka ba da shi ne suka ce kada ka kalli Sayyidina Aliyu din, ka kalli wanda yake aure. Duk duniya matarsa ta fi kowa kyau. Kun fahimci wani abin da kyau? In dai mace ce a duniya to Nana Fatima ta fi da kyau. Duk wata macen da ka taɓa gani da idonka ko a hoto ko a TV ko ka ji labarinta a wani littafi ko a tatsuniya, to Nana Fatima ta fi da kyau. Radiyallahu anha, bintu rasulillahi ke alaihi salatu wassalam, yar manzan Allah. Saboda me? Suka ce ita na Fatima ta fi kowa kama da Annabi. Duk duniya ba wanda ya kama da Annabi kamata. Nana Aisha ta ce bambancin Nana Fatima da Annabi abu guda ɗaya ne, ita mace ce shi namiji. Amma in dai kyawun Annabi ne gaba ɗaya ta ɗauke su. Ta ce idan tana tafiya ba sai ka ɗauka shi ne. Kun fahimci wannan abin da kyau? To Annabi kuma ya fi kowa kyau a cikin mutane. Daga nan zaka gane kyawun Nana Fatima. Kun fahimci wannan abin da kyau? Dan an ce munazzahun fi sharikin amma hasinihi fa jawharul husni fihi ghairu munqasimi, in ji mai Alburda. To tunda ya fi kowa kyau a cikin halitta gaba ɗaya, to Fatima kuma ta yi kama da shi. Kun gano wannan abin da kyau? To tsabar kyawun da Fatima ke da shi ba abin mamaki ba ne ya ce kunta rajulan mazza. Allahumma amin. To da wannan zaka gane cewa Nana Fatima daga cikin darajar da take da shi fa, Sayyidina Abubakar ya nemi zai aure ta. Annabi ce a tukuna ai bata girma ba, kai haƙuri. Sayyidina Umar ma ya zago, ina son Fatima, ce kaɗan yi haƙuri. Ashe shi ya ajiye wa Sayyidina Aliyu ne. An ce ai so menene wai duk so so ne ko, amma son kai yafi. Sau daga ɗan uwan shi ga ƙanin shi, kuma wanda ya girma a gidan shi, bari a yi haɗin gida. Kaga inda haɗin gida ya samu asali kenan. Amma wani haɗin gida na sunna ne, ba irin ne yanzu ba ko. Sayyidina Ali bin Abi Talib Allah ƙara masa yadda, قال حدثنا أحمد بن يونس قال حدثنا زهير شين زهير أم معاوية عن هشام بن عروة عن عروة بن الزبير أن علي بن أبي طالب قال لمقداد وذكر نحو هذا.
Qala fasa'alahu al-miqdadu faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama liyaghsil zakarahu wa unsayhi. Annabi ce ya wanke azzakarin shi da kuma ƴaƴan marinan shi. To a nan ne sai malamai suka tattauna, idan mazi ya fita wa mutum yaya tsarkin shi yake? Suka yi magana har guda uku. Maganan farko, malaman da suka ce tsarkin mazi daidai ke da tsarkin fitsari. Shi kuma tsarkin fitsari kana wanke iyakan kaciya ne kawai, sai dai in ya taba wani wuri. Malamai na biyu da suka ce hukuncin shi za a wanke ainihin al'auran ne gaba ɗayanta, amma ban da 'ya'yan marina. Sai malamai na uku suka ce ana wanke al'auran gaba ɗayanta wal unsayaini. Shine magana na uku. To maganar da fi ƙarfin dalili shine maganar nan na uku, saboda me? Suka ce annabi ya ce liyagasil zakarahu wa unsayaihi. Wannan hujja ce karara cikin hadisi. Wannan shine zancen da fi ƙarfin dalili. Amma sun ce wannan tsarki ne na kamal, tsarki ne na kamal. Idan kai tsarkin baka wanke unsa yayi ba, tsarkin yayi. Wanda ya gaba ɗaya kuma ya samu cikakken lada. Akwai sifatul kamal, akwai kuma na ainihin wanda yake ijiza. An fahimci wannan abin da kyau. Qala Abu Dawuda wa rawahu Sauri wa jama'atu an Hisham an abihi an al-Miqdad an Ali an an-nabi sallallahu alaihi wasallama. قال حدثنا عبد الله بن مسلمة القعنبي قال حدثنا أبي. Yace babana min حدثنا, ashe baban sa ma malami ne. An gane ku, Maslamata ibn Qa'nab al-Qa'nabi shine baban nashi. To baban nasa Abu Dawud kadai fi da hadisin shi duk cikin kutubu sitta. Ba za ka taba ga ruwayan Maslamatu bin Qa'nab al-Qa'nabi ba sai a cikin Sunan Abu Dawud. An Hisham bin Urwa an abihi عن حديث حدثه عن علي بن أبي طالب قال قلت لمقداد فذكر معناه. قال أبو داود ورواه المفضل بن فضالة وجماعة والثوري وابن عيينة عن هشام عن أبيه عن علي بن أبي طالب. ورواه ابن إسحاق عن هشام بن عروة عن أبيه عن المقداد عن النبي صلى الله عليه وسلم لم يذكر أنثييه. قال حدثنا مسدد ابن مسرهد قال حدثنا إسماعيل يعني ابن إبراهيم قال أخبرنا محمد بن إسحاق صاحب السيرة كنا. محمد بن إسحاق شنا cikin wanda suka fara rubuta littafin sira a tarihi. Yasa Imamu na Malik ya ce mishi makaryaci, ya ce za ka zo kai ta ba da labari kawai a cikin littafi, littafin gaba ɗaya labari ne. Yace wannan tatsuniya kenan, ana rubuta littafin sallah da azumi da zakka, kai kana rubuta labari. Yace dajjalun minad dajajila, amma kuma suka ne, ina fata an gane. Suka tun qala haddathani Sa'id ibn Ubayd bin Sabbaq an abihi an Sahal bin Hunayf qala. Sahal ibn Hunayf wannan sahabi ne, kuma malaman kutubu sita duk sun da hadisi shi. Sahal ibn Hunayf qala ya ce kuntu alqamil almadhi shiddatan, ya ce na kasance ina samun tsanani dangane da maziyi. Wa kuntu na kasance uksiru min al-iktisali, ina yawan wanka duk lokacin da ya fita. Fasa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an zalik, sai ya tambayi annabi dangane da wannan hukunci. Faqala, sai annabi ya ce da shi inna ma yujzika min zalikal wudu, ya ishe ka kadai dangane da wannan shine kai alwala, ba wai kai wanka ba. Yana nufi in za ka yi sallah kenan, kawai tsarki za ka yi ka sake alwala, ba sai ka yi wanka ba. Qultu, ya ce sai na ce ya Rasulallahi, ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, fa kaifa bima yusibu saubi minhu, to ya kuma zan yi da maziyin da ya taba ainihin tufata, tunda dai ga hukuncin shi ai tsarki, to in ya taba min kaya kuma ya zan yi? Kala ya ce ya kafika, ya isan maka, an ta'khudha kaffan min ma'i, ka ibi ruwa kawai tafi ɗaya a hannunka, fatan daha biha min saubik, ka zuba a ainihin tufan naka, haisu tara annahu asabahu, inda kaga wannan maziyin ya taba. Wannan yana da ruwaya guda biyu. Akwai ruwayan haisu tara, ita ce wannan asabahu. Akwai ruwayan haisu tura, tawun din da zamma mai tura ne na ko yawa. To idan ruwayan haisu tura ne, ma'anin shi azzannu, ai ka zuba ruwa inda kake zaton maziyin ya taba, shine ma'anan tura. Idan kuma ruwayan haisu tara shine inda ka gani da idon ka cewa tabbas nan wurin mazi ya taba, shine bambancin su. Tara gani na ido, tura kuma tsammani.
To wannan yana cikin hujjojin malamai na cewa mazi najasa ne, dan annabi ya ce a wanke shi. قال حدثنا إبراهيم بن موسى قال حدثنا قال أخبرنا عبد الله بن وهب المصري قال حدثنا معاوية يعني ابن صالح عن العلاء بن الحارث عن حرام بن حكيم عن عمه عبد الله بن سعد الأنصاري. إمام أبو داود يا كربون حديث دقا حرام بن حكيم ya ce an ammihi daga baffan shi Abdullahi bin Sa'ad al-Ansari. Kamar yadda muka faɗa jiya a wurin karatun tafsiri shekaran jiya ko, in an ce baffa al'ammu kenan da larabci ko, a Hausa ba shi da suna, shine kanin baba ko wan baba ko wan mahaifi ko kanin mahaifi, shine al'ammu. Shine da fulatanci suke ce mishi baffa, amma da Hausa ba shi da suna. Kala ya ce sa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, na tambayi manzan Allah alaihi salatu wasalam amma yujibul gusla, ya ce menene abin da ke wajabta wanka, abin da in ya faru wajibi ne sai an yi wanka. Wa anil ma'i yakunu ba'da al ma'i, sannan menene hukuncin mazi, shine al ma'u yakunu ba'da al ma'i. Malamai sun masa fasara guda biyu. Wasu malamai suka ce shine wadi, alwadiyu shine abin da ke fita bayan fitsari, shi ba shi da alaka da sha'awa, kawai kayi fitsari daga baya sai ya fito. Wasu malamai suka ce shine alma'u yakunu ba'da al-ma'i, amma wasu malamai suka ce ana nufin mazi. Saboda me? Saboda shine abin da yake fita ya sake fita ya sake fita, shi yasa aka kira shi alma'u yakunu ba'da al-ma'i. Kuma wannan fassaran ita ce abin da tafi ƙarfi akan fassara ta farko din. Bi ma'ana ya tambayi annabi ya ce amma yujibul gusla, menene ke wajabta wanka? Wa anil ma'i yakunu ba'da al-ma, dangane da kuma hukuncin ruwan nan da ke fita ya sake fita ya sake fita, suka fassara shi da mazi. Kala sai annabi ya ce zakal mazi, kaga annabi ma kai fassara shi ya ce ai wannan mazi kenan. Sai ya ce wa kullu fahalin yamzi, ai duk namiji yana fidda mazi. To alfahalu da larabci shine namijin dabba, ya zama ko amala ne ko sa ne ko rago ko taure, shine alfahalu da larabci. To sai malamai suka ce abin da yasa annabi amfani da kalman fahalu a nan yana nufin mutum, ya nuna hatta a cikin dabbobi kaf su ma suna fidda mazi. In dai namiji ne to yamzi yana fidda mazi. A girama na larabci ya halatta ka ce yamzi ko yumzi, duk abu guda ɗaya ne. Sai ce fataqsilu min zalika farjaka, idan mazi ya fita ka wanke al'auranka wa unsayka da 'ya'yan marina, wa tawadda'a wudu'aka lis-salati, kai alwala kuma alwala ta ainihin sallah. Wannan sahabin Abdullahi bin Sa'ad al-Ansari malamai uku ne suka fidda hadisi shi a cikin kutubus sita, Imam Abu Dawud a nan, sai Tirmidhi da Ibn Majah. A sauran littattafai gaba ɗaya babu ainihin hadisin shi. Malam Usman ya ce lokaci yayi, kuma muna da hadisai guda biyu, za mu bar sai wani sati mai zuwa. Wannan hadisin akwai malaman da suka ce hadisin bai inganta ba, amma maganar su magana ne mai rauni. Daga cikin su akwai Muhammad bin Hazm. An gane ko? Kafin cikin minti ɗaya ga amsan da aka ba su. Hadisi ne ingantacce insha Allah. Imam al-Baihaqi ya fidda shi a cikin ainihin Sunan al-Kubra. In ka kalli sanadin hadisin akwai Ibrahim bin Musa, akwai Abdullahi bin Wahabin, wanda dukkan su Bukhari da Muslim sun fidda hadisin su. Akwai Muawiya ibn Salih da Ala ibn al-Haris, dukkan waɗannan guda biyu Muslim ya fidda hadisin su. Sannan sai Haram bin Hakimin, shi kuma an samu malaman da suka wasaka shi suka ce suka ne. A cikin akwai Ibn Hajar a cikin Taqrib at-Tahdhib, akwai Ibn Hibbana, akwai kuma Imam Zahabi akan wannan hadisi na ingantacce insha Allah. Yana cikin kuma hadisan da suke tabbatar da cewa mazi ainihin najasa ne, kuma tsarkin shi ya kasu kashi uku. Akwai tsarki sifatul ijza, akwai kuma sifatul kamal. Sifatul kamal shine a wanke al'aura da kuma ƴaƴan marina, shine sifatul kamal. Akwai kuma a wanke al'auran kaɗai banda ƴaƴan marina, tsarkin yayi kuma sallah ta yi. Ina fata an gane. Wallahu ta'ala ala wa alam. Ina ganin za mu tsaya insha Allah, sai Allah kai mu wani sati. Abinda muka karanta na daidai Allah shi ba mu lada, inda muka yi kuskure kuma Allah ta'ala mana afwa. Subhanakallahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.